Shi ne filin yaƙi. Nan shi ne filin yaƙi. Eh? Nan shi ne wajen da aka yi. Nan gurin? Shi ne inda aka yi manzon Allah rumfa. Inda ya zauna a gurin. Ka gane? Sai na Abubakar shi ne yake kare shi ta baya. Sa'ad bin Mu'az shi kuma ina gaba. An hana kowa shiga rumfar. To an da manzon Allah ya sujada kenan cikin nan. Ubangiji ce da yake ce masa ya tashi. Ka tambayi abin da kake so yau rana ta kaci. Ko me kake so za a yi. Manzon Allah ya tashi yana dariya yana ba sai na Abubakar labari. Kaga filin da aka fafata. A nan ne aka karya arne da mai arna. A nan aka gama duk abin da za a yi. Can shi ne makabartar da waɗanda suka yi shahada. A nan aka binne su. Nan kuma sai aka gina masallaci, sai ya zama shi ne masallaci a Badar ko?
Haka ne. Allah ya ƙara masa mai.
Ga wa'ancan dutsen a can, nan ne dutsen mala'iku, inda su Jibril suka ringa fitowa ɗin nan. Ko suna fitowa fagen yaƙi sai aka haɗa ana. To a can gurin yake. Ana kiransa Jabalul Mala'ika, dutsen mala'iku. Allah ya saka
Allah ya ƙara annabi daraja. Allah ya saka annabi da alkhairi.
Masa.
Allah ya saka annabi da alkhairi.
Allah ya tashe mu da wa'anda suka fafata a nan da kafa tutar la ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Baradin manzon Allah da har abada ba a musanya su. Su sai na Ali ne fa suka yi ana. Su sai na Umar su ne a nan lokacin sai na Usman bai samu zuwa ba. Yana jiyar 'yar manzon Allah Sayyida Ruqayya. Sai Annabi ce ka shagaltu da ita, ni ko za mu je mu shagaltu da ita. Amma sai na Abubakar yana na fiye da Annabi, sai na Umar da shi aka fito fagen daga, sai na Ali da shi a nan gurin, sai na Abdurrahman bin Auf har da shi. Dan a nan ne Mu'azu da Mu'awiz suka yi fagen fama. Sa'adu wannan Abdullahi dan Mas'ud yana tare da manzon Allah a gurin nan, shine ma yanko kan Abu Jahal. Shi Anas dan Malik suna tare da manzon Allah a cikin nan inda aka yi wannan rumfa ta nan gurin. Suna a nan a cikin nan suna tare da ma'aiki sallama, shine mai hidimar Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama. Su Sa'ad bin Abi, Sa'ad bin Mu'az suna nan, su Usaid bin Hudayr duk suna nan a fagen faman nan. Kai dai Allah ya saka musu da khairan, Allah kuma ya ban mu a gwadaban su, Allah ya kare mu bauɗewa da fata ainihin manzon Allah. Darajar su muke nema, Allah ya raya mu bisa imani, ya kashe mu da imani, ya tashe mu da imani, ya bar mu da manzon Allah har ila yawmil qiyamati. Fajazahumullahu bi khairan wa iyana bi barakati habibina wa iyyahum Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi
Assalamu alaikum.
Dora bayani, bismillah.
Assalamu alaikum ‘yan uwa. Gashi daga can Allah ya kawo mu inda aka fafata yaƙin Badar. Ga mu a filin wurin da aka fafata. Daga can wajajen ga wani dutse can inda dabinan can suke. To daga nan ne in dutsen da mala'iku suka dinga saukowa wanda ake kira Jabal Mala'ika. To can ne nan kuma ga inda fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallama aka yi masa rumfa ya zauna a ciki da sahabbai irin su Sayyidina Abubakar. A inda ma'aiki ya sujjada, Ubangiji ya ce ya tashi, ranar tasa ce. To alhamdulillah, Allah ya ba mu ma albarkacin shuhada'u da kuma banmu da Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mun gode.
Mun gode. Yi mana bayani.
Salatu wassalamu alaika ya Rasulallah. Salatu wassalamu alaika ya Habiballah. A ‘yan uwa, alhamdulillahi, alhamdulillah, alhamdulillah. Allah ya kawo mu wani guri mai ni'ima, mai albarka, da Allah ya sa muna da dacewa a cikin samun zo wata rijiya da fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallama ya tofa yawunsa a ciki. Gashi alhamdulillah mun yi dace da zuwa ziyarar gurin, har mun sha, mun wanke kawunanmu domin mu samu albarka. Allah ya ta maimaita mana irin wa'annan albarkokin, alfarma, albarka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu
Assalamu alaikum.
Ruwa ta ce Annabi Isa in ya zo shi ma zai zo ya sha ruwanta. Ita ce ga ta miki a gabanta. Allah ya sa mu dace, kaga wanda da ya sha ruwan ya sha irin ruwan da manzon Allah ya sha.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya gama da Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
ذلك مع دبابهم وجنودهم الذين فشلهم الله بإذنه.
لا إله إلا الله.
Muhammad Rasulullah.
بارك الله فيك. بارك الله. الحمد لله.
حفظكم الله، نصركم الله إن شاء الله.
ما شاء الله.
اللهم آمين.
اللهم آمين. بركة. من أين؟
من الشرق المملكة.
الحمد لله. ونحن من نيجيريا.
والله نعم يا مرحبا. من نيجر ولا نيجيريا؟
نيجيريا.
نيجيريا.
نعم.
وأنا لدي عامل من النيجر.
الحمد لله.
أي والله. الآن هو في مكة، يحب أن يجلس في مكة. عندي عمل في الأحساء ويقول أنا سأذهب إلى مكة.
الحمد لله، ما شاء الله. بارك الله.
بارك الله فيكم. وأثابكم عناءكم من بلادكم إلى تلك هذه البلاد القذرة.
الحمد لله.
O dua.
يا رسول الله ka shaida na san ka, shaida na san ka. Ya Rasulullah ka shaida السلام عليكم يا رسول.
Sai da aka taƙaita wanda yake so ya zauna ya yi hira da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ba da gaba sai ya zauna ya kalli nan.
Sai kalli nan.
Sai kalli nan. Ana ta da
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan kaga wannan
Na'am.
Masjidul Ghamama. Shi al-Ghamama ta girgije. Nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsaya. Ya yi fitina a nan fa annabi ya tsaya cikin nan. Kai kuma kana nan gurin. Kake tsammanin me matsa me ya raba ka da gurin da annabi ya taka? Wataƙila ta nan gurin ya shiga. Wataƙila ta can. Wataƙila ta can ne, amma kana gurin a cikin nan da ya tsaya, tunda can ne garin, nan bayan gari ne lokacin. Ana ƙwalla rana, sahabbai suna tattare kawukansu da Mayafinsu ko rawunansu ko kuma hijabansu. Kawai sai girgije daga sama ya sauko sai
Sallallahu alaihi.
Har annabi ya gama abin da yake yi, ba batun rana a gurin gabaki ɗaya. Sai bayan ya gama ya tafi, sai bayan annabi ya tafi sai girgije ya ringa bin sa sai da ya je har gida. Shi ne sai aka yi masallaci a gurin, ake ce masa Masjidul Ghamama. Ko idan an buɗe daga baya za mu zo mu sallah raka'a biyu ko?
Na'am, masallaci.
يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا روح الفؤاد. الصلاة والسلام عليك يا صفوة الحق. الصلاة والسلام عليك يا صبغة الله. الصلاة والسلام عليك يا منبع الله. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا صفوة